وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhajin Muslim, wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gabaki ɗaya, tun daga maganan aqida har zuwa mu'amala da kuma ladduba na rayuwa. Muna fatan malamin Allah ya saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Muna magana akan harkar sallah ne ko? Muna kamar rakami na 15, inda ba na yi kuskure ba, haka ne? Na 15 ne. Da ya ce shi ne wannan manyalil imam, bi ma'ana waye ya kamata a ce gashi ga liman, yalihi bi ma'ana gashi nan gashi nan ga liman gaba, waye ya kamata a ce na kusa da liman, shine wa manyalil imam ko. Sannan wal inhiraful imamu ba'da salam. Sannan kuma ana yi abin da ake misali kullum ko ana kallon da ke faruwa, idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma sai dan jiyamna sai juya haka, ko ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. Shi ma wannan misali shari'a ne da za mu gani insha Allah. To shine ga cewa yustahabbu an yaliya al-imam ahlul ilmi wal fadl. In so samu ne, abin da ake buƙata shine yustahab a samu wanda ke kusa da liman ma'abocin ilimi ne, sannan kuma wal fadl, da kuma mutane masu kima. An gane? Dama Allah na cewa ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum fi majalisi tafassahu ifsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshizu fanshizu yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Irin wannan da ke faruwa shine bayan nan haka za a samu, lalle ne a samu masana ne suke bayan, domin ibada ake yi, kuma ibadan nan ibada ce ta ilimi, kuma komai na iya faruwa. Kenan idan wani ya zo ya samu matsala shine liman, waye ya kamata ya biyo bayansa? Wanda shi ma ya kamata ya zama liman. An gane? To sannan a ce an samu matsalan kila ba wanda ya kamata ya zama liman, to sai a samu waye wanda ake iya jin maganarsa, zulfadl kenan, ma'abota fadl, bi ma'ana manyan mutane masu kima. Kukan daga misali kamar nakan dan matsa ko nakan dan matsa na mallam musamman zo daurin aure, kawai sai mutum ya zo zai ba da aure, shine waliyi, sai ya zo kan shi ba hula, ya sa maka yar jamfa da wando, ya tsuguna wai shine zai ba da aure. Wannan ai rashin abin ba wani ba mutuntawa ba wani. In kai ne waliyi me kama a samu ka da siffa kamala kamila cewa eh ka isa kai abin da kake yi, domin ibada ce, kai ma ka san me ake a ciki. Haka nan ka zo tsagal tsagal za ka zo ga abin nan, kuma sai ya ce maka ni ne waliyin wance, ni ne kaza kaza, bai ce maka assalamu alaikum ba, bai ce bismillahir rahmanir rahim. Kuma an san kowane al'amari da yake da kima sai an sa mishi bismillah sannan yake albarka. To ce a na ba da ta, ni ne na ba da ita, wa kai waye? Duk dai sai an abin nan. To harkar al'amarin Allah ba abin shi da ba ka rage wannan abun yayi yawa, kai baka ji ne? Yace haka ake yi a samu ma'abota ilimi ko ma'abota kima. Sannan wasu na ganin kamar muna kuskure, misali mu mun sa wani ka'ida a nan gurin saboda kauce ma irin wani ne ka a saba din. Daga wannan ginshiƙin nan inda Malam Usama yake zuwa wannan ginshiƙin loudspeaker ɗin nan, ba ma sa mutum mara hula. Wannan fa duk shekarunka kuna kallon da muke fama da mutane ko ka zo ba hula za mu sha koma wancan, ka koma cikin gefen. In kana son sahun gaba ne to ba daidai nan gurin ba. In dai bayan daidai saitin liman ne wannan open gate ɗin nan, ba za ka tsaya haka nan ba ka da hula mu ƙyale ka ba. Wani zan sai kuma ta kunkune, ai wurin ai masallaci ɗakin Allah ne, waye kaza kaza kaza. To Allah ya tsare mana. Sannan ya ce wannan haka ake yi li kaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama li yaliyani minkum ulul ahlami wan nuha. Lalle ne a samu wanda ke kusa daga cikin kunnan, a samu ma'abota ahlam ne, bi ma'ana mutane masu hankali ne, wan nuha kuma suna da tunani mai kyau, bi ma'ana dattawa sun san me suke yi, ga ilimin su kuma ga kimar su. In an ce ba malami ba ne ba, ai ba ka ce misali bai da kima ba, yana da kima. Kila mai unguwanku ne ko hakiminku ne ko kuma sarkinku ne, bai sai tsaya bayan liman ba, ya sai tsaya. In gane? Kamar yusahabu lil imam idza sallama an yanharifa ko an musalla yaminan Wa yastaqbilu an-nasa bi wajhihi. Kamar kuma so samu ne an so misali, kamar so samu ne shi liman idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai ya juya hagunsa ko damansa ya fuskanci masu sallah da fuskar shi. An gane? Ba kawai misali kuma kai jigum kai ba ka abin, wasu kuma sai su ba alƙibla baya. An gane? Amma muhimmin abin da ke buƙata shine kawai a tabbatar dai nan gefen suna kallon fuskar ka, kana kallon nan gefen, ko kuma nan suna kallon fuskar ka, kana kallon nan gefen haka. Ba za ka ba kawai total 100% ka ba alƙibla baya ba. Kuma sannan ka ba alƙibla bayan kuma addu'a kake yi, ko ba ka ba ne ba? Kawai ka dai samu inhiraf aka ce, ka dan karkace haka da gefe da gefe haka nan, sai mutum ya yi abin shi. To shi ma haka ake yi, wa yastaqbilu nasa bi wajhi, sai ya fuskanci mutane da fuskarsa. Li fi'l rasul, da haka ne manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama, shine zalika. A nan gurin kuma akwai, na taba gani wani abin nan din Usaimin da wannan ke kafa hujja, yake cewa misali idan aka zo sallar gaba ɗayan ta ai addu'a ce ko? Gaba ɗayan sallar addu'a ce. Idan ka zo kai sallan, abin da duk ya kamata ka faɗa ka faɗa a cikin sallan za ka faɗa. Sanda ka sa goshinka a ƙasa, nan za ka kawo duk matsalolin naku nan sai ka baje ma Allah, muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza. Idan an gama ka ce assalamu alaikum wa alaikum assalam, haka nan ka gama sallar ka, ko shikenan sai ka je. Akwai azkar da ake yi bayan sallah. An gane? To bayan an gama na azkar ne ana kuma iya yin wani abu, domin ya tabbata bayan manzo Allah yakan ce misali cikin kwane ne ya ga wani abun da ya gani, bi ma'ana waye mafarki, ya ba mu labari a gaya musu me matsalar shi. An gane? Kenan kai ma ka samu dama idan ka juyo ka zauna a banka, wanda fatawa gare shi, wani tambaya gare shi, ba laifi ba ne mutum kaga masala ya taso maka ya zo ya sami ka misali. Wurin ne ya gaji haka. In an ganka a gurin, duk wanda ke bayan ka yana da yancin tinkara ka da bukatarsa. Ba wai dan kai ake yi ba, a'a gurin ne haka gurin yake. An gane? Da yana yiwa misali wanda ya sallah kuka suka sallah a bayan ka, nan gefe da nan gefen dukan su malamai ne. Amma kawai sai zo sai tsallake su, kai dai da ka ja sallan kai zai zo tambaya wani abu. To wannan gurin ne ke da wannan sunnar, haka ake yi. An gane? Kamar shi yake cewa misali da haka nan abin kyama ne a ce an gama sallah liman zai ce mata ai karanta kaza, ai kaza, ai kaza. Kun ga ai ba mu taɓa cin a misali ba mu taɓa faɗin haka nan a nan gurin ba, dan babu shi a ciki. Domin duk wani addu'a na buƙata kaza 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 an faɗi a cikin sallah ne. An gane? Na'am. Yace li fi'il rasul sallallahu alaihi wasallam, dan aikin haƙƙai, dan aikin manzo Allah da yake aikata haka yake aikatawa, shine zalika. Rawa hada Abu Dawuda wa Tirmizi wa hasanahu, shi Tirmizi kenan, an Qubaisa ibn ko Halbin ana abihi qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ummuna. Yace annabin Allah da kansa yana zaune yana jagoranta mu, bi ma'ana ya ummuna, yana limanta mu, yana jan sallah. Fayansarifu ala janbihi ko ala jambaihi jami'an. Kuma in ya zo sallan yana juyawa ta ko ina dai, kawai shi buƙatar su ne a nan gurin, ko ya juya dama ko ya juya ɓangaren hagu, duk ɗaya ne a gurinsa. Misali ba wajen baihi ba a ce yayi nan yayi nan haka nan kamar wa'a ba, yau ya juya nan haka assalamu alaikum, yana misali ya kalli nan gefen haka, gobe kuma yana haka kalli nan gefen haka, yana yi kowane gefe yana yi, shine ala yaminihi wa ala shimalihi, hagunsa da damansa. To sannan sai na gaba shine na 16, taswiyatu suhuf, maganan daidaita sahu. Taswiya shine daidaita abu haka nan daidai, bi ma'ana kaman tsarin juna. Yace yusannu lil Imam wal ma'mun, sunna ce an sunnanta ga wanda yake liman ko kuma wanda suke bin liman, bi ma'ana mamu, taswiyatu suhuf, shi lalle kowa a tabbatar an gyara su abin nan sahu. Shi liman ya tabbatar da an gyara sahu, su ma masu sallan su tabbatar an gyara sahun tukunna. In ya ce ku gyara sahu, umarni yake bi, sa shi aka yi, shi ma ya ce muku gyara sahu. Ko kuma sannan kun gyara sahun ku, umarni kuka bi, ce aka kuma in kun zo sallah ku gyara sahu. An gane? Shine sunnal Imam wal ma'mum taswiyatu sufuf wa taqrib ko wa taqwimuha hatta tastaqim, da kuma tsaye da sahun sosai cik haka har sai an tabbatar ya tsayu tukunna. An gane? Wannan mun gaji irin wannan malamin mu, Allah shi gafarta mishi, Malam Abdulkadir Gire, Allah ya mishi rahama, Yakan zo sai ya wuce baya tukunna, sai ya koma can baya, sai ya gargaɗo ku tukunna, ya gargaɗo ku, ya tabbatar da kowa ya shiga inda ya kamata ya shiga, sannan ya wuce ya sallah din. An gane? Eh, da sannan lokacin ma zai taɓa kan shi, kai tafi, wuce can, ka je wuce kai sallah. Eh, aka zai abin nan ɗin shi. To jama'a ne su bayan Allah ne, sun miƙa wuyansu, ba sa shakka wani abu, ba su neman komai a gurinka. Amma mu yanzu kila da haka wani ma wani mai babbar riga, ka san kana sa ni kila ma an ga sallar misali ce maka wani abu, zaka ce mashi, zaka matsa mishi? Shine matsa. Eh, ya sa babbar riga ya kaza, kuma ka san ne maka alheri, kuma ga sai ya danyi wani abu na haka, zaka matsa mishi? To su wancan kawai tilka ummatun ne kada khalat laha ma kasabat, mu din ma wala kuma kasabtum. Allah ya tsare mu kam. Na ko ya ce aha, sai na 16 a shi muke yi ko? Na ya ce iz kana rasulu yuqbilu ala nas, dan ba shakka manzo Allah ya zama sallallahu alaihi wasallam yana fuskanto mutane, wa yaqulu, ya ce da su tarasu wa atadilu, ku jingina da juna, ku dan faru haka nan, kowa ya taba kowa, sannan kuma ku daidaita. Na gani tarasu shine a samu abin nan kusanci sosai tsakanin juna da juna. Wa yaqulu, sannan kuma wani karan yana cewa sawu suhufakum, ku gyara sahun ku, daidaita sahun ku sosai, kowa ya daidaita, a daidaita. Fa inna taswiyatu suhuf, domin maganan daidaita sahun nan min tamamin sallah, yana cikin cikon sallar ku. Wa qala, yake cewa la tasawwunna suhufakum, lalle ne wallahi ku dai riƙa gyara sahun ku, aw la yukhalifanna Allahu ma bayna wujuhihim, ko kuma Allah ya saba abin da ke tsakanin fuskokin ku. Malamai sukan ce misali za a samu in ba a gyara sahun, ba a bin wannan umarnin, za a samu ana sallah amma kuma kana sallah sai ga kowa kana majin haushin mutum, yana matsoka kana matsa shi, dan duka kun saba, ba mai son yayi abin da Allah yake so. Kenan kai ma ba za a bar zuciyarka kai abin da ke so ba. Amma in kun yi abin da kuka yi don Allah, to kuma duk wani dabjina da ke tsakaninku na wani hiqidi, sai Allah ya sance shi, sai ya fidda ku tsakaninku, ko sai ku zama ƴan uwan juna, kowa na kallon mutuncin kowa, a yi sallah a gama lafiya lafiya, kowa ya fita abin shi. An gane? Na ya ce wa qala ma min qutwatin a'zam ajran min qutwatin mashaha rajulin ila furjatin fi saffi fasaddaha. Yace ba wani step, qutwa, step haka nan ka daga kafa ka yi gaba, shine qutwa. Ba wani step da mutum zai daga gaba, misali ya taka kafa haka nan yayi gaba da ita, mafi kima, mafi daraja sama da takon da mutum zai yi ya ga wata kafa a wani sahu ya toshe wannan kafar. An gane? Kafa, toshe kafa da ake ɗin nan. To Allah ya ba mu ikon yi kam. To mu ci gaba, mu ji harfu jimu, mun fahimci wannan? Wa alaikum assalam. Na? Akwai na'am. A amma kuma an yi sahun kenan? A shine an yi sahun kenan. In sahun farko misali bai cika ba, wani har ya ga wurin shiga. Kenan shi na son ya samu irin wanda muka mana zai toshe kafa ne. Yana neman ladan toshe kafa ne. In an bar guri kenan. Amma zai a ce misali sahun farko ne yake da fili ba a cika shi ba, amma an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, ya taho daga nesa. Ana samun haka nan? Ana samu? Yawa, to shine matsala. The highest shine kashe kawai sahu na biyu wani ya ga a gabansa akwai alama. Da za ka ce misali kima kuma misali ana fakewa da wannan ɗin kuma sai a matsa wa mutane. An gane? Ba mun ce ana daidaita sahu ba, ana sanyawa. Za ka samu wani fa ko kana haka ne sallan ka kuma kana cikin hannun ne, ba shakka za ka kuma wani sai ya matsa maka. Domin kuma misali in an yi sujada an taso akwai buƙatar zaunawa. Za a samu wani kuma dole sai ya matsa ma kai zaman da ba irin zaman ake so ba. Dan me ya sanya? Domin kun cushe kuma da yawa. Shi ma yana faruwa. To duka sai an kiyaye. Idan shari'a ta ce ai wannan abun komai na da ma'auninsa. Kawai kowa ya shigo, ai dukkan mun nan masu sallan nan masu hankali ne. Inda haka zai ishe ka, kai ka san zai ishe ka. A nan gurin kuma kaman akwai kafa amma ni ba zai ishe ni ba, domin zan matsa musu. Sai ka yi me? Sai ka duba wani yaro madaidaici, ko kuma cikin mutane sai ka da misali mara ɗan nauyi sosai haka nan.
Sai ka tura shi wurin, sai ya toshe wannan gaba. An gane? Amma ana ganin kamar nan gefen suna wannan haka, kamar za su ɗan rigima wata rana. Nan daga nan zuwa can suna wannan. Ko ba kwa yi? Allah ya ba mu ikon tsarewa. To sun ne almasbuk, waye masbuk? Ko? Misali an zo an fara sallah, kun san akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zo ana sallah, ko kayi sallah a gida, misali a ce yanzu kana da mitin za ka ga wani a nan gurin, amma kuma kayi magariba a can gurin, kuma sai ka samu nan ana magariba, kar ka ce a bar kawai in zauna waje in jira shi. Misali, a kawai sai ka shigo sai ka jona, domin fitar da zargi daga cikin abin zukatan mutane. Wani ya cewa kila ma bai san bibin wani sallah, to ka toshe wannan kafan. Ko sai a bai sallan ma, ana sallah yana fitan shi kawai abin ka toshe wannan, kawai sai ka mai da wannan ɗin zama nafila. An gane? To yanzu idan ka shigo sallan a matsayin ka na kai masabuki ne, za mu gani wane ne masabuki. Masabuki aka ce. Kun san akwai mamu ko? Akwai masabuki. To yanzu masabuki mu za mu magana akai insha Allah. Yace dukuluhu ma al-imam ala ayi halin. Shi masabuk idan ya shigo masallaci zai bi liman ne a duk irin inda ya samu liman. Ayi halin bi ma'ana. Ka same shi a tsaye ne, Allahu akbar, kai ma kai tsaye wanka. In a ruku'i ne, Allahu akbar, kai ma ka bi shi. Sujada ne, Allahu akbar, kai ma ka bi shi. Haka da ayi alli halin, in dai ka samu liman na wani abu ba da kai aka fara ba, to kana shiga kawai ka tsaya a ka dora a inda su suke dorawa misali. Yace idza dakal musalli al masjida wa wajada salatan qa'ima, idan mai sallah ya shigo masallaci samu kuma an riga ma an tayar da sallah, bi ma'ana an riga an tsaye da sallah. Kan gane? To wajaba alaihi an yadkhula fawran ma'al imam. To ya zama wajibin sa kai tsaya yin wani abu, misali ya ce bari in yi nafila. Kamar ana samun wannan matsalar wurin sallah asubahi ne mafi yawan su, irin masu makaran sallah asubahi ɗin nan, sai sai akwai ma rakta alfajarin sa bai yi ba, bari kawai ya sauri, ya san limamin yana dogon karatu, har zai raka'a biyun sa ya sallame ya zo ya bi liman. Wannan kuskure ne. In kawai ka samu an fara sallah a masallaci, to ba wani sallah in ba sallan nan da ake yi ba. Ba in ba ita ba wani ba za ka yi. Ka sai kawai bari in sauri in gama ai zan je in same su misali. Duk ba a sanya ka irin wannan aiki din ba. An gane? Ko kuma da an gama sallan sai ga shi ma wuf kuma ya miƙe, wai zai kawo rakta alfajarin sa. Bayan ana sallamewa fa, kamar yana son ya kulla hancin sallar farilla da sallar nafila. Alhali bai sani ba ne. Sallar nan in dai baka yi ta ba kawai baka yi ta ba, an fara sallah baka yi ta ba, kawai ramuwa za ka yi. In ma ka bari ka yi ramuwan sanda aka ce bayan rana ta fito ta fashe ɗin nan sannan kai abunka, ko kuma ka bari sai bayan can an gama tukunna, in dai ranar bata so zama irin ƙahon shaɗan ɗin nan ba, sai kai abunka. Amma kawai ana sallama sallah kai kaɗai ka miƙe tsa'a, wai kuma kana nafila a cikin sallar asubahi. Ai zaka ji a cikin kama baka da daɗi misali, don duk ana ta kallon ka ne. An gane? To sai dai shiga kawai fauran, kana shiga kawai ka shiga tare da liman fauran, bi ma'ana nan take, immediately. Ala ayi halin wajadahu, a duk irin matsayin da ka sami shi limam akan wannan lokacin sai da ke wannan sai da ke sallan nan. Aw raki'an aw sajidan aw jalisan aw qa'iman. Yana ruku'i ne ko yana zaune ne ko yana tsayabinan sujada ne ko yana zaune ne ko yana tsaye ne, duk inda ka same kawai kai ka bi shi a irin wannan matsayin. Haka ake yi da qaulihi, dan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa idza ata ahadukum salata, in ɗayan ku ya zo inda ake yin sallah, ya tawo masalla, ya zo ya samu sallah, wal Imamu ala halin, shi kuma ya shigo ga liman na kan wani matsayi, bi ma'ana ya kabbara ne ko ku yayi ruku'i ne ko yayi sujada ne ko yana zaune ne, ala halin falyasna kama yasna'u al-imam, to shi ma yayi irin yanda liman yayi, yayi irin yanda liman yake yi, kama yasna'u al-imam. An gane? Sai na biyu, subutun raka'a bi idrakin ruku, shine tabbacin samun raka'a idan mutum ya samu ruku'i. Da za ka ce misali in ka same shi a zaune kai ma ka zauna, ko to kaddara misali a ce tahiyan ƙarshe kenan suke yi. An gane? Ka samu wannan raka'a ne? Ba ka samu raka'a ba, amma ka samu jam'i ko? Yawwa. To shine, amma in ka same shi a cikin ruku'i yayi Allahu akbar, yayi ruku'i, ka same shi, kai ma ka zo kai tsaye tsaf, kai kabbar harama, ka ce Allahu akbar, sannan kuma kai Allahu akbar na kabbaran tafiya ruku'i, ka same a cikin ruku'insa bai dago ba.
Me ya faru da kai? Ka samu wannan raka'a. An gane? Ko kalli da kyau da misali ba abubuwa da yawan da bai yi ba misali a baya. Ba da shi aka fara kabar harama a wannan yara mata. Amma liman ya yi Fatiha da sura kuma sun kuce mishi. Amma duk da haka nan an ce ya samu wannan raka'ar. In ya tashi kawowa ba zai maimaita wannan raka'a ba, a ce ai ban karanta Fatiha ba, kuma balle ma ban yi sura ba, kawai na same sa a ruku'i ne. A'a, mai shari'a ya ce maka in ka same shi a ruku'i ka samu wannan raka'a. An gane? To shine ce subutu raka'a ko subutu raka'ati bi idrakir ruku, ana tabbatar da samun raka'a mutum in ya samu liman a cikin ruku'i. Yace tasbutu raka'atu lil ma'mum, ma'mu wanda yake bayan liman yana samun tabbacin ya samu wannan raka'ar ne idza adraka al imama raki'an, in ya tada limamin sai na cikin ruku'i sanda ake yin sallah, fa raka'a ma'ahu, shi ma sai wannan ruku'in tare da limamin sa. Shine qabala an yarfa al Imam, tun kafin liman ya dago tukunna misali. Amma idan liman ka riga kawai kana Allahu akbar, shi kuma sami Allahu liman hamidahu, kawai miƙe, ba kun yi haka kenan ba, to kaga baka da wannan. Shi ya haka kuma ka yi haka, a kuma ka dawo ka bi shi haka ba zai yi ba. An gane? Kawai wannan ya kuce maka sai ka tsaya abunka. An gane? Shine an yarfa al-imamu min ruku'i li qawlihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, idza ji'tum ila salati, idan kun zo gurin sallah, wa nahnu sujudun, sannan kun samu muna cikin sujada. Musamman dan Allah ka zo ka samu maganin sauran alakin na auyan ka ne wala duka ba nan sai cizo ne suke da wannan hawa ba kaɗan fesa ko kaɗan ne da Allah. Yace idza ji'tum ila salati wa nahnu sujudun, in kun zo gurin sallah muna cikin sujada, fasjudu, to kuma ku yi sujada ɗin nan. Wala ta'udduha shay'an, amma ka ku ɗauka wani abu ya faru. Bi ma'ana ba za a ce wannan ya ɗauke maka nauyin samun raka'a ba. An gane? Ba wai shay'an ana maganan baka samu komai ba, da kai da wanda bai zo ba duk ɗaya. A'a, ka samu ladan jam'in da ake samu, amma sai ka kawo raka'o'i gaba ɗaya tukunna. Wannan baka samu raka'a ba. Wa man adraka raka'ata faqad adraka salah, wanda kuma ya samu ruku'i liman bai dago ba, yayi shi ma kabbara ya bi limamin ya samu wannan ruku'in suka dago tare gaba ɗaya, to ba shakka ya samu raka'an nan. Bi ma'ana zai ƙirga cewa yanzu ya samu ɗaya, sauran me ake bin shi a nan gaba. An gane? To sannan sai qada'u ma fata ba'da salam al-imam. Yanzu mu ce misali ya zo ya tarar ɗaya zaka kaza ko bi fi haka kawai zaka. Mun ce misali yanzu ya zo samu kawai gashi nan suna zaune ne ma zaman tahiya na ƙarshe, ko ya zai rama misali, ko kuma misali ka zo kawai ka samu sallan nan an dai tsere maka da wani abu, ko ma menene wannan abu, ya zaka da sallan ka? Yace idza sallama Imamu yaqumu al-ma'mum li qada'i ma fatahu min as-salati. Idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to shi kuma mamu sai ya zo ya tashi ya ciko abin da aka kuce mai da shi na sallarsa, ya rama li qada, ya ce li qada'i ma fatahu min salati, dan ya rama abin da ya kuce mai na sallar da ake yi. Wa in sha'a ja'ala ma fatahu huwa akhir salati, in yana so sai sanya abin da ya kuce mai na shine ƙarshen sallarsa. An gane? Shine ƙarshen sallarsa. Mai mana ce yanzu ko kan bata mu tunanin ku, bari zai kawo misalin da kanshi. Yace li qawli, ko dan magana manzo Allah dake cewa fama adrakatum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. In kun zo gurin sallah ku taho cikin natsuwa da sakina, bi ma'ana fa alaikum bi sakina. Abin da kuka samu nan ku riska, kuma abin da kuce muku nan ku rama shi, faqaduhu. Yace falau adraka raka'atan, shi ka misali da kansa, misali ya kawo misali mu kan bata muku lokaci. Idan mutum misali ya samu raka'a ɗaya min al-maghrib a cikin sallar magariba masalan, an gane, ka shigo sallar magariba kawai sai ka samu an yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, sun zauna sun tahiyya sun miƙe, sai ka samu kawai raka'an ƙarshe ne aka samu, kai ma ka samu ƙarshe ma kila ka samu limamin ta ƙarshen ma yana cikin ruku'i ne, ba mun ce in ka samu a ruku'in ka same ta ba, to irin wannan misali ita kaɗai ka samu wannan raka'a ɗin, ana magariba ne. Faqama, sai ya tashi, fa'ata bisnatayn al'ula ko bil fatihati was sura, sai ya tashi kawai sai ya kawo raka'an nan guda biyu. Raka'an farko zai karanta mata Fatiha da sura, shi ma ba samu raka'a kenan guda biyu kenan ba, ba sai ya zauna ya tahiyya abinsa ba.
Sannan wasaniyata bi Fatiha faqat, sannan kuma ta biyun yanzu ta ukun shi muke misali kenan, sai ya kawo kuma Fatiha kawai. Kenan me ya faru da shi? Ya sanya abin da ya samu tare da limamin shi shine farkon sallarsa. Me farkon sallarsa? Fatiha da sura, Fatiha da sura, raka'a biyu, sannan a zauna. Shi yanzu ya samu ta uku ne suke da ita. Shi kuma yanzu ya juya ta ukun ta koma shine ta ɗayansa ta farko. Yanzu kuma ya kawo ta biyun da ake buƙata, yanzu kuma ya sanya ya zauna ya taya tare da su, sannan kuma ya tashi ya kawo waccan mai Fatiha kawai ya ce assalamu alaikum. Mun gane me yake nufi? Kai. Shi ce sun mata shahada wa sallama, kama shi na kawai sai ya tahiya kuma sai ya ce assalamu alaikum. Wa in sha'a, in kuma yana so shi wannan mamun din, bi ma'ana mamunan da ya samu wani abu a cikin sallah tare da liman, ja'ala ma fatahu awwala salati, sai sanya me ya kuce mai shine farkon sallarsa. An gane? Da qaul da ya ce kuma ai wannan awwala salati, ya ce sai ce akira salatahu. Malam sama ba ka ba ne ba? Wancan shine awwala salati. Amma yanzu sai ya ce mana ja'ala salatahu akira salatahu. Ja'ala ma fata abin ma fatahu. Haka ne daidai. Ja'ala ma fatahu akira salatahu, sai sanya abin da ya kusa mi shine ƙarshen sallar shi. Ya zai kenan gashi. Liqauli ko dan ko ligana dan liqauli dan magana manzala da kace sallallahu alaihi wasallam fi riwayatin ukhra, wa ma fatakum fa qadawhu, abin da ya kuce muku nan kurama shi. In ko an ce ramuwa zaka kenan, yanzu maka ce ka shigo ka samu ana sallar magariba, kawai ka samu raka'an ƙarshe, ko aka ce kenan ramuwa zaka yi. In ka ce ramuwa zaka yi misali kenan, to sai ka zo ka kawo raka'a ɗaya Fatiha da sura, ka zauna kai tahiya, ko sannan kuma ka miƙe kawo Fatiha ɗaya, abin nan sura ɗaya kuma Fatiha da sura shi ma, domin ka yi ramuwar abin da ya kuce maka ne, ba ka yi gini akan abin da ka samu ba ne ba. An gane? Wa alaihi na shine a gini daban, ramuwa daban. Na farko shine ya gini. Me ya gina akan shi? Ya samu raka'a ɗaya a sallar magariba, ya tashi kawai sai ya kawo raka'a ɗaya kuma Fatiha da sura, sai ya ɗora ta akan menene? Inda ya samu kawai ruku'i ma kawai ya samu, sai shi kuma shine sallar sa raka'a biyu kenan. Me ya matsayin raka'a sallar sa raka'a biyu nan? Masu Fatiha da sura, Fatiha da sura. Yanzu da ya miƙe ya kawo, me zai kawo? Ya ce assalamu alaikum, sai kawo mai Fatiha kaɗai kenan, yayi gini akan abin da yi. Amma yanzu abin da ake magana shine in yana so kuma yana iyawa, sai ɗauka kawai yanzu abin da ya kuce mai ɗin shine farkon sallarsa, kawai zai rama shi ne. Maganan yanzu a gaban shi raka'a biyu ne, ɗaya Fatiha da sura, ɗaya kuma Fatiha kaɗai. A'a, shi gurin kawai duk masu Fatiha da sura, Fatiha da sura yake da su a gabansa, ya yi ramuwa kenan, shine qada. An gane? Na? Na? Shine a ɓaci ko ba gini. Yawa. Haka ta an ce cewa da me ana wannan cewa da sabon gini ko gara yaɓe ko Allah ya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ka tashi a ya ka samu wancan? A'a, wanda ya kuce maka din ya ka same ta? To shi ta ƙarshen bila ma mai ƙarshen sallaka a asirce, asirce za ka kawo. Wa alaikum assalam. Ina zuwa, ina zuwa na. A bayyane zai kawo su, a bayyane zai kawo su, domin ya ce ai shi zai sanya abin da ya kuce mishi ne farkon sallarsa. Ka gane? Kai ma tambayan ka kenan? Na? Eh, duk mabiya ne, duk mabiya manzon Allah ne. Ka kyala kowa. Duk mabiya ne, mabiya manzon sallallahu alaihi wasallam. Kowanne kai ba mu shi maka baka da sallah. Ka gane? Yawa. Sai mene? Tace wa alaihi ko? Fa in fatathu raka'atun min al-maghrib. Kan maganan zai ɗauki abin da ya kuce mai shine farkon sallar sa ɗin nan. Yace idan raka'a ɗaya ta kuce mishi misali a cikin sallar magariba, qama fa'ata bi raka'atin bi fatihatin wa sura jaharan, sai ya miƙe ya kawo raka'arsa da Fatiha da sura kuma ya karanta a bayyane, kama fatatu, kamar dama ai haka take sa da ta kuce mishi ɗin nan. Bi mana shi ne ma haka yi ta. Summa tashahada wa sallama, sannan sai ya tahiya sai ya ce assalamu alaikum.
An gane? Wa qad zahaba ba'd al-muhaqqiqin, amma ya ce mabota kamar masu tankaɗe da raraya. Tahqiq shine a bincika, a kaɗe, a kaɗe, a kaɗe, a ƙara tabbatar da wani abu. Kamar misali mai daddawa, ba sai ta kai rafi ta, ba sai an dafa kalwan ba, ba sai an surfa ta ba, an daka ta a turmi, sannan a je rafi kuma a wanke ta, a fidda tsereriya. Haka dai an fidda dusanta, sannan kuma a fidda tsereriya, sannan a nika abin da ya samu. To shine tahqiq, a kaɗa wannan, a raya wannan, a tabbatar da me tabbacin abin da ake da shi. Yace to wa'yansu malaman da suke irin wannan sifa na tahqiqin nan sun tafi da fatawarsu ne min ahli ilmi, abota ilimi, ila anna ƙauna ma yudrikuhu yaj'aluhu awwala salatihi ko ahwaj ko arji abin arja, cewa a'a, abin da za a yi shine a samu kawai abin da ya samu nan, wanda ya samu din ya sanya shine farkon sallarsa, shi ya fi rinjaye a gurin malaman. An gane? Abin da ya samu ya sanya shine mafi, shine farkon sallarsa, arjaha. Me ya samu? Misali yanzu muke sa misali ya samu kawai ruku, abin nan kawai ya samu ruku'i ne, ko kuma sai misali ya samu raka'a farko ne kawai, liman na karatu a asirce ya shigo ya jona. Shi liman ya ce assalamu alaikum, ko shi kuma tashi yayi menene? Sai ya kawo sallarsa, ko? To idan ya tafi sai ɗauka wannan ɗin nan da ya samu ɗin nan shine farkon sallarsa, sai ya kawo Fatiha da sura guda ɗaya, sai ya zauna ya tahiya, ya tashi kawai wancan kuma sai ya kawo me? Sai ya kawo su abin da Fatiha kawai babu sura. Yace su ne arja. An gane? Ala kulli halin duk ɗayan biyun, khilaful malikiya, amma ala kulli halin duk ɗayan biyun duk wanda kai yayi. An gane? Amma su malikiya suna yin qada'i ne, ba suna bina'i ba ne ba. A kalle da kyau, su qada'i suke yi ba bina'i ba. Na eh eh mm in ya zauna a to ba shine arjahu din a wurin sauran malaman ba, amma shine arjahu a wurin malikiya. Ka gane? Yawa. To sai na huɗu ko? Sai mai ce wannan qira'atul ma'mum khalfal Imam, karatun da liman amin mawu suke yi bayan liman yana yin karatu. An gane? Wannan irin masu yan kalakatu da masu zahiriya. Na wani mutum a masallacin da muke sallah asubahi, sai kullum ya zo sai ka ji na gongon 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 gongon, liman yana karatu, shi ma yana karatu. Eh, wai shi a dole shi zahiriya ne. Wai kada a ce mishi shi ya zo sallah amma wai kawai yana kalle muna ta karatu, shi yayi shiru, wai shi ma sallah ya zo kuwa. A wannan sai dan Kala Kato, sai dan Kala Kato. Allah ya tsare mu kam. Wato harkar nan ta al'amarin musulunci, kamar na taɓa faɗin wannan magana a nan gurin ko? Wato ilimin ne ya zo yayi yawa, malaman kowa suka zo suka yi yawa, kuma wani malamin bai da sana'a in ba malin ba, kuma duk abin da ke ganin an iya akwai masu koyar da wani abin da aka iya. Shi ma in shi zai iya to zai rage mutanen wa'yansu ne kawai, sai a ce bari kalif ta urab, an gane ko farrik ta su, sai a ce ma a'a saba mutane, kai ma sai a san ka. To sai so magina mutum abuna ne da ya ji wani limam ya ce kaza, wancan ya ce kaza kaza, sai ba haka ba ne ba, yana yaudara ku ne ai, ko kaza ma kai yayi, ba sai dole wancan din ba. To ya san kawai ka dawo ka bi shi ne. Shine matsalar mu, malaman ne an yi yawa, an yi yawa. Kamar da zo nake ganin wani mutum yana magana cewa yanzu su hatta cikin sufaye fa, ina ce yanzu misali ai da can ka za a samu sufi da ke iya ba da ɗariƙa ko is very rare. Kamar ka kai wannan matsayin a ce yanzu ka zauna wai wani zo ya request ka ɗora shi akan ɗariƙa, ai sai an daddage, sai an samu, sai dai ka je gurin malam wani, a wane ne, je ka wurin malam wani, a wane ne. Sai ce to amma yanzu masu ba da ɗariƙan sun fi masu neman an sa ɗariƙan yawa. Dan kowa riƙe sarki sai ce zan iya baka ɗariƙa. Shine matsalar mu. Kuma yanzu kawai cikin ahli sunna ma kowa ya riƙe maka da yayi Riyadu Salihin sa ya gama, ya tabbatar ya tattake shi, ya bi kaza kaza kaza, Bulugul Marami ya gama tattata ya tattake cikin kawai shi ma sai ya kafa mumbari. Amma abun kunyan da ke faruwa shine sun manta, sun manta duniya ta zo kusa, duniya tana hannun mutane. Yanzu nan kana abu ne ana kallon ka, kuma wanda ke kallon ka nan ya fi ka sanin abin da kake magana a kan shi ko ina kake. Wannan shine wajibin kowa ya ɗauka haka. Duk sanda kake magana akan wani abu, Akwai wannan yana kallon ka, ya fi ka sanin wannan abin da kake magana akan shi. To me ya kamata kai kana da hankali? Sai ka bi a hankali, ka sa ladabi, kai taka tsantsan. Wala Allah in kai kuskure, wannan din zai nemo ka ya ce a kaza kaza da kai ina kallo ba daidai ba ne. Amma yanzu malaman kawai kowa ya zo bakinsa yana kumfa, kamma zuciyar ta kulla sai ya furta. Sai kuma daga baya, ko dakta ne ko professor ne ko menene kam, sai kuma ya janye, ya kuskure, ya janye. Mahaukaci, da can baka tunani ba ka faɗa. Shi ne abin ai. In za ka yi fatawa sai ka tattake fa, domin abu ne in ya fita boom, ya fita kenan, ba Allah kaɗai sa inda zai tsaya. Zuwa Kano nan daga cikin nan sai ya kasaru, shi ma matafiyi ne. To ina ne ya kan gonakin yan Kaduna? Ai sai ma an wuce Marabar sannan gonakin yan Kaduna suke, ko ba kai? Allah ya sauwaƙe. Sanda ake fatawa ana cewa misali tollgate, masallacin tollgate, in ka ɗauki za ka yi tafiya ka zo masallacin tollgate, kai sallaka anan, ka haɗa sallah ka tafi abunka. Lokacin yanzu da tollgate da Kaduna me ya raba su? To asalin rubuce aka yi, ai sai ka sami iya ƙarshen iyakar gonakin mutanen gari. Abin ne dai Allah dai ya sauwaƙe. Ina za mu tsaya ne? Lokaci ya go saura, za mu iya shiga wannan da ya ce qira'atul imam ko khalfal imam, ya ce la tajibu ala al ma'mum qira'atun idza kana fi salatin jahariyya. Ba wajibi ba ne ba, a kalli abin, ba ta zama wajibi sallan mai bin liman sallah a inda liman ke sallah yana bayyana karatunsa, yana alhamdulillahi rabbil alamin, kai ma kana alhamdulillahi rabbil, to wa za a saurara? An gane? Yace bal yusannu lahu al-insat. A'a, kawai an sunnanta mai shi aikin shi a nan gurin yanzu me yake so, me yake yi, me aka sanya shi yi a cikin musulunci sa, shine al-insat, shine ya shiru ya saurari abin da liman ke yi. Domin ai sauraron abin da liman ke yi zai ba shi daman idan liman ya bata masa wani fati, wani abu ne, wata a ma'ana cikin Fatiha ne, dama ana bata babu sallah. Dama dama cikin sura ne, sai a ce kawai ya faɗi abin da ba daidai ba, amma dole a dawo da shi akan hanya. An gane? To idan ka sai kawai kana yi ne, shi ma yana yi, kana yi yana yi, kuma shi Allah nasan yake kallo, domin cewa shi ne shugaba, kuma sai shi ne shugaban. To kuma ya samu matsala, ya samu kuskure, kai kuma kai ke da daman kira in ka je ka gyara mishi, a kai ma kana ta naka budun kana abin nan. Cewa ba haka ba ne ba, sunnaka anan kawai shine ka saurari abin da liman ke karantawa, matuƙar a bayyane yake yin karatun sallarsa. Wa qira'atul imam ko mujziyatul lahu, domin shi karatun da liman ke ya isan mar a matsayin shi ma sallah yake yi, domin ai inna ma ju'ila al-imamu ko li yutamma bihi. Yace li qawli, dan magana manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallama, man kana lahu imamun fa qira'atu li imam lahu qira'a. Wanda ke da jagora a cikin sallah, in kana sallan ka ne kai kadai misali, dama dole kai abin da ake yi. Dan yanzu misali kana cin gashin kanka ne, kai ne limamin kanka, azhar kake yi, dole kai sallan ka, duk asir zaka yi abinka. Isha'i kake yi, biyu nan sai ka bayyana, kowa san ka bayyana misali, sai kana bayyana abinka. Amma yanzu ka zo kana sallar isha'i ne, liman na karatu, kai ma kana karatu, ai ba za a ji ba. Amma aikin kawai shine sai ka bari sai inda aka zo raka'a biyun ƙarshe, inda baka jin abin da yake cewa, to kuma kai ma ba za a bari ka bar shi ya wasa da hankalinka ba, sai ce a kai ma ka rinka yin karatun nan. Kuma me sunnar ka? Duk inda ya yanke, ka gama baka gama ba, ka kai gaba ba kai gaba ba, ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, ka bi shi. An gane? Yace wa qawlu inda maza ko wa qawlu inda maza Allah sallallahu alaihi wasallam maliya unazu alquran. Yace ya nake jin kamar ana jayar ni ina karatu, wani ma na karatu, kamar yana jana, ina jani jani in jaka da ake. Me yasa nake jin ka mun jani in jaka a cikin Qur'ani ina sallah? Yace fanta hannasu an yaqra'u fi ma yajharu alaihi salatu wasalam. Tun daga nan sai jama'a kowa ya kama kansa a inda manzo Allah ke karatu a bayyane, ba mai yin karatu a bayyane. Ka ko san duk tsiyarka, duk sallar da zaka yi ba zaka yi ta matsayin sallar sahabi ba, dan shi mai abin ya bi a baya, shi mamun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An gane? Kai ga kanan da kai limam naka ne ba san waye ma wa aka taimaka ma aka an sallar wani ba, ko ba haka ba ne? Wallahi shine matsalan. Ka zo kana bin limani, an Allah da Allah zai rubuta ma matsayinsa a gobe, sai ka ce kaf, ashe na tawauta. Eh, shine matsalan. Wato rufin asirin nan a bari sai kiyama ta tsaya sannan ai wani abu, wallahi ba ƙaramin taimako ba ne ba.
Sannan rufin asirin nan kawai tsakanin bawa da Allah, ba wanda ya sani. Dan yanzu kana iya kai ta kwaɓa gaban mutane, ka kuma koma cikin dare ku shirya da Allah. Su kuma sun waye gari suna kallon ai nan kai ta tsayawa ma zai kula da kai. Kai kuma yanzu a gurin Allah ka to ma kun shirya da shi, ba wani. Shi sanya ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ba a shiga kan mai wannan watan, ba a shiga. Yace da kawai, ya ce inna ma zil imamu li utamma bi, ai abin sani kawai an sanya liman ne domin a rinka yin koyi da shi. Fa idza kabbara fa Kabiru, in ya ce Allahu akbar kuma ku ce Allahu akbar. Wa idza qara'a fa ansitu, kuma idan ya soma karatu a bayyane kuma ko nan ku sai ya shiru ku saurare shi. Ghaira annahu yusanna lahu, sai dai so samu ne an bi ma'ana sunna ne, an sunnanta maka a matsayin kai mamu, an ya qara'a fi ma la yajharu Imamu fihi, sai kai karatun kama a inda limamin ka baya bayyana karatu. Ka san shaidan kullum yana neman opportunity da zai siza mutane. Da kayi gum kuma kana jin liman, kana jin sai kawai sai ke duka. To ƙarshe ma ya duka ka manta sallah ke, sai a duka a dago baka sani ba. Amma idan kana kada zuciyanka, bakinka na kadawa, kana karatun ka, harshen kana motsawa, kawai kana maganin shi ne. Kai ma kana cikin hayyacinka, sallah kake yi. Amma kawai me yasa ya baka duka ba? Dan liman maka bai duka ba, kenan ka san sallah kake yi. Amma da kayi zugum kana jiran sai ya duka, sani ya duka, to lokacin zai ma duka baka san ya duka ba. An gane? Ah, shine an ya ina ne? Kama yustahabbu lahu an yaqra al-fatihata fi saqatat al-imam, kamar da ke an so in akwai mustahabbi, bi ma'ana ana so ne wannan, kuma ba kowa zai iya ba. Misali mun ba ma yi wannan irin sakatatin da ake magana, amma misali zaka je in kana bin wa'ansu limaman harami, wa'ansu ma su din ba duka ba, wa'ansun su ne suke yi. Idan sun kai wala dalli sai su dip ta bakin Usama ko sai su dip, sai su an ɗauke masu kamar sai can kuma ce maka inna anzalna fil qadr. To in kana iyawa wannan in between din da yayi shirun nan, kai ma sai karanta Fatiha in kana iyawa, yustahabbu ne in kana iyawa, an gane? Amma ba shi aka yi dole sai ka yi ba. To nan kamata mu tsaya kan mu shiga cikin abin din mutane ko mene, tunda abin yana da nisa gaskiya, ba wurin tsayawa kusa kusan nan. Sai mu tsaya nan gurin, mu tashi akan rakami na 5 ko. To muna fata Allah ya amfani mu da abin da muka karanta, Allah ya sha kurakuran da muka yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na A sakatat na farkon Fatiha, ai ake samun sakatat. Ba magana wai ce ina ma wannan zai kawo maka haka nan akarama kallah. Misali ce alhamdulillahi rabbil alamin, yayi shiru, kai ma ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, yayi shiru, kai ma ka ce arrahmanir rahim. Haka ake nufi? Haka ake so ka ce ake nufi? A ba haka ake ba. Shine wannan shirin da za a yi nan bayan ce wala dallin, zaka ji ai sun yi shiru, wasu suna ɗan samun sakan saka. To in kana iyawa nan wurin between din sai kai Fatiha ka. In kuma baka iya, kawai ka bar shi, kawai rabu da shi, ya kama karatu ku tafi abun ku. Dama shi ke koyi da shi. Allah ya tsare mana imanin. Yau na ga wata ne? Yau na ga wata ma? 18 ga watan 7? To wannan watan zai kare kuwa? Ya ga karewa ne. To Allah shi mana kurakuran mu. Na? Allah shi gafarta mu.
Misali, su karatun idan liman yana yi, kuma wanda yake baya yana yi, shin karatun da surar da liman ya ɗauko yake ko a'a, kaga ba amfani?
Ai ba ma gurin sura ba ne. Ba magana.
Kamar raka'a farko da liman su yan zahiriya ne. Ba liman yana karatu ba?
Eh, yana karatu. Okay, kana nufin kace misali tunda su ba su yarda misali in liman na karatu shi ma yana yi. Idan suna Fatiha to suna Fatiha ne? Ma misali ba matsala a nan ko? Amma idan yana karanta qul huwallahu, su ma qul huwallahu za su karanta? Ko? To Allah ya tsare ba ma haka din, Allah ya tsare ba mu sani. To Allah shi gafarta mana kurakuran mu, Allah ya shafe mana. In salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shugaba namu da ya rasu Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta mishi. Mu ma Allah ya tsare mana imanin mu, ya ba mu masu addu'a bayan ba mu nan. Sannan Allah ba mu kuma ikon iya bakunan mu. Allah ya tsare mana bakunan mu. Manzo Allah ya cewa yana kama harshen cewa wannan ko saklatka ummuka, yana ga mu saklatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa ala manakirihim fil jahi ko fi nar illa hasaid alsinatihim. To Allah ya tsare mu kan daga sharrin harsunan mu. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا. وربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال ولاة أمورنا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال ولاة أمورنا. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله.